Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannun ku da jimirin sake kasancewa tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa a cikin shirinmu na Gare Ku Matasa. Shirin da ya saba zuwa muku kai tsaye daga nan tashar mu ta New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Yau ma kamar kullum, kamar kowane mako, shirin ya ɗauko maudu'i na musamman wanda aka fara tattauna shi makon da ya gabata. A yanzu kuma za mu ci gaba da tattauna shi da ikon Allah. Maudu'in da yake cewa tashin tashina a tsakanin matasa. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za ku iya samun mu a kan wato ainihin kafofin sadarwa na zamani kamar Facebook, Twitter, YouTube da kuma wato ainihin a nambar waya da za mu karanto muku kamar haka: 0049183434688. Kamar yadda muka yi muku bayani, za ku iya samun mu a kafofin sadarwa, kawai ku rubuta New Africa TV Hausa, insha Allahu za ku same mu. Kai tsaye mu ne ma baƙonmu na farko barka da shigowa wannan shiri, Malam Abdulgafur Isa daga jihar Ghana ta jihar Accra. Muna maka barka da zuwa wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum.
Masha Allah. Sai kuma bakon namu na biyu, wato Malam Usman, mune maka barka da shigowa. Malam Usman Sarkaki, haka ne ko?
Haka ne, insha Allah.
Mune maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Haka ya, mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. To masu kallon mu, ku biyo mu tare da bakin namu domin jin yadda za ta kaya akan wannan batu da yake cewa wato ainihin tashin tashina a tsakanin matasa. Malam Abdulgafur, a matasa a irin wannan lokaci, ko kuma mu ce a irin yanayi na rayuwa ta yanzu, tashin tashina da yawa tana faruwa a tsakankaninsu. Shin a yanayin wannan tashin tashina na rashin samun wato ainihin daidaito ko zaman lafiya ko rikice-rikice a tsakankaninsu, kana ganin akwai wani abu da yake tasiri wajen kawo wannan al'amari a tsakankanin matasa?
To kaga abin da ya kunci matsaloli na matasa, daga matsalolin ma suna da yawa. Amma ba in za mu kira, za mu kidaya matsalolin duka, ai za mu kai zuwa gobe.
Ba tare da an kare ba.
Ai, ba tana ƙarshe dai mu zakaro kadan daga cikin matsalolin. Ai wanga matsala ne da za a karanta shi biyayya yana bin juna, an doko Bi da bi kenan.
Wato bi da bi. Na'am.
To amma daga cikin matsalolin matasan zamanin yanzu, ai ce kamar matasa sun wasar da yanin abin da ya doki na abin da ya kunci na rayuwarmu na zamantakewa da kuma addini.
Gaba ɗaya ma.
Gaba da zaka samu matasa yau matasa Aiwa, haka ne.
Wato sun ɗan ɗauke kayansu daga gaban Allah.
Kaga kan matasan yanzu suna wasa da addini sosai. Wannan kuma yana cikin masal, ai inda in ka san addini sosai ba za ka yi kasala ba. To kasala na cikin daga matsalolin matasa da kuma abin da kuncin tufafin sawa, kayan sawa, irin shiri, al'adu Da irin abin da muke sawa da yadda muke magana, kaga duk yana cikin matsalolin matasa na zamani.
Wato al'adu kenan shi ma. Na'am. Wato a wannan lokacin da muke ciki, kana ganin matasa har yanayin magana da suke sun sauya ta. Shin suna ganin to wayewa ne ko?
To ai kaga yanzu wani ba ko maman shi ba zai gashe ta ba. In ya tashi da safe, irin ka in tashi da safe ka gamu da maman ka, ka gaida ita, kaga in ka gaida ita, wani ansawa da busashen da ke kan huskanta, zaka samu wani jin daɗi a cikin zuciya.
Haka.
To zaka samu matasan yanzu suna gan kamar ai gaida mamana ba dole ba, gaida ubana ba dole ba. Ai mutum zai gaida uban ka dan kai da kanka kasa, ka gaida iyayenka na ban girma da girmama.
Ka girmama shi kenan.
Kaga wannan duka baka samu shi cikin matasan yanzu.
Wato suna ganin to rashin wayewa ne yasa da ake irin wannan ko?
Kwarai kuwa, haka suke gani, suna gan kamar suna ake accent, abin ne da zamanin da ake yin, suna kamar yanzu idan su ya buɗe, sun waye yasa wani abu ne.
Wato wancan ƙauyanci ne.
Aiwa, haka ne.
Yanzu shi kuma ɗan birni ne. Matashi ne, yana ganin cewa zai tinkari rayuwa ta morewa da To yanayin saka tufafi ma, ka yi maganar kamar shi ma sun canza yanayin tufafi na al'ada ko?
Kwarai kuwa. To za ka samu mun tashi cikin zamantakewan da in kana sa kamar mu hakan ga mun tashi gidan da akwai tarbiyya kuma akwai addini, ubanmu ya gwada sa jallabiya da sa tufa wanda ya dace.
Na'am.
Ga amma in kana sa rigunan da ya zama rigunan addini, ga ana ke kuma ana sa maka wani lakabi, wani suna ne na shakiyanci, na izgilanci, kewa kaman kai kaman ana danganta ga soho ko wani abu haka.
Ko mara wayewa misali.
Mara wayewa haka, kaga wani zai sa trouser, zai sa wando kuma zai ja trouser shi zo kasa aiwa haka nan.
Ya bar shi haka har ana ganin wandonsa na ciki.
Kwarai kuwa, kaga wani ya saka riga hannu haka ya shiga cikin jama'a. Kaga duk ba su dace ba. Musulmi kuma matashi ya kamata kai shiri, shirin da shiri na kayatarwa, shirin da zai sa don kowa ya ganka zai ganka kamar wannan ya sa cikin abin da yake.
Wato da cikar kamala.
Kwarai kuwa.
To Malam Abdulgafur, su waɗannan kayayyakin da muke da su tun asali na al'ada, baka ganin idan matasan suka ɗan yi musu wani ɗan ado shi ma zai zama ya zama ya bi zamani ba tare da sun aje su gaba ɗaya ba?
Ai abin mun ki mu fahimta ne. Mun ki mu fahimci ainihin menene wayewa.
Na'am.
Ba wayewa ne ka doki al'adan wani ka saka wai ka sa shi ai ita jan wando anna ka same ta utofista. Wani karatu ne daban, wani karatu ne musamman. Anin za ka samu matasa za su saka wannan abin wuya da duk ba na san kaman kare ake saka ma abin wuya, ma ban san mutum na sa, mutum namiji na sa abin wuya ba.
Sarƙa. Na'am.
Mun san abin wuya na adon mata ce.
Wato kaga kila wani gidadanci ne shi yana ganin waye waye.
Kwarai kuwa, kuma duk ba wayewa ba ne.
Amma kuma gidadanci ya ɗauko abun da ake rataya ma kare ya saka a nasa wuya.
Ai ka duba ƙasashen musulmai da abin da ƙasashe na Afirka, na ƙasashen Hausa, Nigeria, Ghana, Togo, Benin, za ka duba kamar in ka ainihin tufanmu nan da tun gabanin musulunci ana sa wani abu ne da Kwarai kuwa.
Wato ana da tufafi wanda yake ya rufe tsaraici.
Ainihin za ka samu matashi yana sa wani zai sa maka riga kan riga, ga hoton Ga hoton 50 Cent kan hoton, ga hoton wane ne, wani isgili mawaki haka kan hoto.
Ko riga ta ɗame misali. Na'am.
Duk ban gane. Ai matashi ya kamata idan ya yi shiri zai iya shiga ko ina, kuma zai iya mutuncin shi. Abin da ya zama cewa abin muhimmanci sosai a wurin matashi, na farko mutuncin shi.
Na'am.
Na biyu yanda zai mu'amalan shi da mutane cikin zamantakewan shi, cikin iyaye, tare da iyalin shi da yan uwayen shi baki ɗaya.
Mu'amala da mutane. Na'am.
To idan matashi bai san ainihin, to in ka shiga wani wuri, farkon abin da za a duba ka wani irin shiri kai, me ka saka. Ai in ka saka jallabiya akwai suran da za a duba ka, in ka saka wannan tayi da wannan.
To ka yi magana akan wasu matasan sun tattare kayansu daga gaban Allah, wato ma'ana dai sun yi baya-baya da addini. Shin yin sallar ne suke ganin koko a'a a rufe tsaraicin ne suke ganin shi ma rashin wayewa ne, ko ya abin yake?
Ainihin sallah za ka same su ba su rufe siranci su da kama, za ka same wasu matasan suna sallah ainihin akan ko akwai, ko da yake akwai wasu matasan da suke wasanni da salloli, amma ainihin suke gan kaman sa shanya wannan kayutuka ne shine wayewa.
Na'am.
Gan kaman ka saka wani babban wando ko ka ja wandon ya kai zuwa kasa haka, da ka saka abin wuya, ka sa abin kunne, su ne suke gan kamar wannan ne wayewa.
Na'am.
Kuma ainihin ba wannan ne wayewa ba.
Ƙila ma har ya haɗa da wani aski wanda ba shi kenan ba.
Wani aski a dan aski nan ganga, dan aski ga kamar ko gemu zaka bari, zaka kamar ya aski gemu wani ta iri dai da ba ka gane
Wato sai a fiƙe shi wani kamar doron zabuwa. Na'am. To a Malam Usman Sakkaki, ka ji yadda Malam Abdulgafur ya sufana akan wannan batu da muke tattaunawa na wato ainihin tashin tashina a tsakanin matasa. A naka ɓangaren, shin kana ganin akwai wani abu kuma na daban wanda yake kawo wa matasa matsaloli shi ma?
Gaskiya kamar kan da Malam Abdulgafur ya gabatar da magana, ya ce cewa gaskiya yawan matsalolin da suna da yawa. Za a yi magana su ba yau za ka rafshe dai a dan taikata su.
Na'am.
A dan faɗi wani abu da ya game da shi kadan. Daga cikin matsalolin da matasa suke samu wannan zamani shine akwai jahilci ciki da rashin mutunci.
Na'am.
To ka gan jahilci kuma ba abin da bai haifawa.
Haka.
Jahilci kuma shine uwan matsalolin duka. Idan mutum baya da ilimi, za ka gan duk abin da yake yi baya sa tunani ciki, kuma baya sa tsoron Allah.
Na'am. Na'am.
Kuma abin da yake ba tsoron Allah cikin ba samun ci gaba a cikinta. Ko ba kamar mun duba magabata wanda suka tafi, samaruka ne, sahaba annabi, dun samaruka ne suka bi annabi, kuma sun bi shi ne kan me?
Na'am. Na'am.
Ka addinin da ya taho da shi. Haka kuma alwaye muka koma cikin suratul Kahf, muka duba wayanda suka Musulunci suka ba da gaske wannan lokaci, suka karɓi tauhidi, samarka ne.
Na'am.
A inda Allah ke ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ko ba haka ba ne? A yayin da suka yi imani da Allah subhanahu wataala, sha Allah ya kara musu shari'a da kuma imani. Wannan matasu ne.
Kuma su ma Matasa ne.
Matasu ne, dun su duka matasu ne. An kwashe suka samu rayuwarsu ya zama mai rayuwa ingantaccen rayuwa suke yi wannan lokaci.
Wanda gashi har Allah ya ba da misali da su cikin littafin sa mai tsarki.
Allah ya ba ta shi safi kamar kana muka bata muka ja wannan aya. Allah ya faɗi wannan ne domin me? Wannan karuwa rayuwar da suka kama a wannan lokaci, sun kama wa? Sun kama Allah da manzonsa ne. To mun matasai kuma suna son su fita cikin duk wani matsala, matsalan ya kare tsakaninsu, to wallahi a kama Allah subhanahu wataala, a kama abin da annabi ya ce. Wani lokaci za ga duk wannan matsalai duka sun yayi, sun fita game da samaruka.
Masha
Amma samarukan zamani yau an doki duniya wajen zama ne, kuma duniya ba aka ba ne.
Ba matabbata ba.
Ba matabbata ba ne. Za ka zama yau, gobe ka je ka iske a lahira wajen Allah subhanahu wataala ga ayyukan da aikata shi zai maka. Sannan ga duniya kamata ka tara guzurinka. In ka tara guzurin da yake na alheri, za ka je ka girba shi can. In na shari kuma ne, a can za ka girba shi. Sa dole ne mutum ya san cikin rayuwar da yake. Matasa na nan kamar wayewa, yana kamar wayewa shine ya dunka sa tufafi masu kyau, ko ya sa wani tufafi kamar kana malai faɗi, bai kulle suturan shi, wani abu kamar kan wannan ba wayewa ne, za mu ce wannan kauyanci ne. Don ba koyarwa da Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haka. To Malam Usman, a wasu daga cikin matasa matsaloli na riskar su a lokacin da suka shagalta da barin sana'o'i ko kuma suka shagalta da zaman banza.
Abin da yake
Shin kana ganin shi ma zaman banza yana taka rawa wajen kawo matsaloli da kuma tashin tashina tsakanin matasa?
Gaskiya zaman banza, ko mu ce zaman kashe wando, zaman da bai da amfani kenan. Wannan gaskiya na kan manya-manyan matsaloli shi kuma. Domin zaman banza shi ke sa ka gan matasa suna zaune a wuji ɗaya, za ka gan sun zama tun safiya, a ko mu ce tun dare bayan sallar lisha za su zama. Za su zama bayan sallar lisha har gari Allah ya waye. Washe garin da ya kamata a fita a jaya aikin nan, wani lokaci za su yi bacci. Kuma Allah ya ce mai waja'alna laila libasa waja'alna nahara ma'asha. Sai suka sake ayan nan.
Sai suka dawo da baya gaba, suka mai da gaba baya.
Suka dawo Baya. Shiggan ba sana'a ba komai, sun mai da kansu yan zaman kashe wando ba amfani.
Kila sai dai a saka wani fim a yi ta kalla.
A saka wani fim, a aje shayi ko a aje taba na shan. To wannan kuma shi haifar da matsala kuma a baya. Don wanda bai da sana'a, so da yawa me yake yi? Sata za shi ya koyi.
Na'am, bal wato daga nan ba sana'a kuma gashi ana buƙatar kuɗi.
Ko ba haka Ana bukatan kuɗi, dole shayi ne a san kan za a samu wannan kuɗi.
Za a yi
Shi wannan ke haifar da sace sacen da ake yi a cikin unguwa. Kaga wannan ya daga wannan, wannan ya daga wannan. Shiggan kullum siniwan iyayen mutane na tabbata haka, shiggan mai shi ba zai taba gyaruwa ba.
Ƙarshe sai lalacewar ta gaba, maimakon a samu ragi sai kasance ƙari ake ta samu.
Haka ne. Maimakon a samu rage na shiggan kama na karin samun mai matsaloli, domin mai abi ya yawa. Kuma duk wanda ka zalunce shi ya daga hannun shi roki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai karɓa addu'an shi, ba ya jabi wani tsakanin addu'an wanda aka zalunta tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa dole matasai mu sayar da kanmu, mu san abin da ya kamata. Aiki dole ne mu yi aiki. Aiki dole mu yi, da aiki za mu ciyar da kanmu, a kuma mu duba iyayenmu da shi. Duba iyayen kuma ban jihadi ne. Kuma ka ba ne, mutum wajibi ne ka duba iyayenka ya zan ka kai matukan samari, ba ka zo ka zama zaman banza da bai da amfani ba. Ba ka aiki, ba ka sana'a.
Malam Abdulgafur ya taɓo mana wani ɓangare. Wasu daga cikin matasan ma na ganin girmama iyayen a wannan lokacin shi ma wani ƙauyanci ne da rashin wayewa. Hatta gaishe su ma shi ma wani ƙauyanci ne. Kuma gashi malam ya kwararo mana da cewa idan ma an yi aikin an samu wani abu, ya kamata a musu wani abu.
Haka ne, kamar kan na faɗi don a farkon magana na ce mai jahilci ke kawo wannan. Jahilci ne abin duka. In ba jahili ba ya san kaman duk wanda ya karanta Alkur'ani zai duba cikin ayoyin da Allah yake magana duka. Idan Allah ya magana ɓangaren tauhidi, yana ɓangaren a girmama iyaye. Mun duba wani haya, Allah ya ce mai waqad rabbuka alla ta'budu illa iyya, shi ce mai wa bil walidayni ihsana. Ai da wannan matashi yayi karatu ne, ko ya tambayi malumma ya masan iyaye suke, malumma za su mai bayani san girman su. Yasa dole zai tashi kaman kana malai ce zai ga da su, kuma zai kau da kai, ya rena kanshi, ya kaskantar da kanshi gaban iyayensa. Amma domin jahilci da rashin neman ilimi, shi yasa bai san wannan amfanin iyaye ba. A gane ko wannan kuma rashin girmama iyaye kuma yana sa mutum ya halaka cikin duniya da lahira.
Na'am. To Malam Usman, kenan ya zama wajibi a wajen matasa gaba ɗaya su tashi a nemi ilimi domin kau da matsaloli da suke tunkaruwa ko kuma suke faruwa A halin yanzu a cikin al'umma kenan.
Ya zama dole, domin ba da ilimi ba a taba gushar da jahilci. Kuma za ka samu unguwan da suke, unguwan duka ya zama mai lalatu zalla, domin matasa su ne manyan gobe. Idan sun gyaru yau, wanda zai fita bayan su kuma za su gyaru. In sun bata kuma, wanda zai fita bayan su za su me? Za su bata. Yasa dole matasa su tashi su sai da ibadan su da kyau, su girmama kansu kuma.
To masu kallon mu, kada dai ku manta kuna tare da tashar mu ta New Africa TV Hausa, inda muke tattaunawa cikin shirin mu na Gare Ku Matasa akan batu da yake magana akan tashin tashina a tsakanin matasa. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin ci gaba da ganin yadda shirin namu yake kasancewa. Malam Abdul Gafur, na dawo kanka. Ka ji yadda Malam Usman Sakaki ya sukwana kuma ya yi mana bayanai na wato ainihin alkhairi da kuma shawarwari a ɓangaren matasa. Akwai wani abun da kake ganin yana kuma kawo wato ainihin tsaiko da matsala wanda yake ƙara saka tashin tashina a tsakanin matasa?
Na'am, bismillah. Malam Sakaki ya zakaro muna ainihin ya taba babban tushi na matsalolin matasa, shine neman ilimi. To zan gina kan maganan da Malam Sakaki ya faɗi.
Na'am.
Kagan daga cikin matsalolin matasa yau shine matashi bai san me ya kamata ya yi ba.
Wato abin da ya kamace shi a matsayinsa na matashi.
Matashi bai san menene zai kara ma al'umma, kuma me al'umma ke neman wurin shi, kuma me ya kamata shi ya ba al'umma, kuma me al'umma ke neman wurin shi ba.
Wato baiwar da Allah ta'ala ya masa, ƙila ta tunani ko a'a ta wani misali wata sana'a ko na wani abu makamancin haka.
Aiwa, haka nan. Ko ya mutum yake, yana da ainihin abin da zai kara ma al'umma.
Yana da abin da zai amfanar da mutane.
Kwarai kuwa, na daga ilimi na sana'a, na ilimi, sana'a da Fikira da wani abin hannu haka, ko da'awa.
fikira misali.
Kagan ainihin in ka duba maganan duka yana zuwa ga wurin neman ilimi ne. Ainihin matasan yau sun ki neman ilimi. Za ka samu wani kuma ya samu zai ta yi makarantar boko amma ya ki makarantar islamiyya.
Saboda wasu ai suna ganin ita ma makarantar wato ainihin addini, makarantar islamiyya, ita ma rashin wayewa ne.
Za ka samu matasan yanzu, kamar in ka tai kasan Ghana yau, za ka samu matasa za ta zuwa makarantar islamiyya, daga an gama makarantar JSS shine middle school, gabanin a shiga shine secondary school, Ƙaramin secondary, kamar a shiga secondary school hakan kamar za su daina yin karatun islamiyya.
Wato ƙaramar secondary kenan.
To kagan wannan, ka duba shekarun matashi a wannan lokacin, za ka kamar wannan lokacin nan ne yake neman ilimi sosai, yake neman kari sosai, saboda yanda zai yi ya kara Kwarai kuwa, wannan lokacin nan ne zai karu sosai saboda ya kara ma al'umma.
Wato a lokacin ya kamata ya kafu.
A yin baka karu ba, za ka yi kara ma al'umma ba, saboda kowane irin majal kake, kowane irin fanni kake, ya kamata ka kara ma al'umma. Kuma al'umma na neman wani abu wurinka. Baka tashi cikin rayuwanka ka ci ka sha haka kawai, kana rayuwa haka kawai. Wani bin ma shi ka zama abin da ake kira burden ma iyayenka. Za ka samu wani ya kai shekara 20, shekara zuwa shekara 30 yana cikin cin abinci cikin kenshin kakan shi ko kenshin uwar shi.
Wato har yanzu bai yaye kansa ba, yana ƙarƙashin iyaye ko kakanni ko 'yan uwa. To Malam Abdulgafur, Wasu daga cikin matasa matsaloli na kunno musu kai ne ta sanadiyar raina sana'o'in da suke da su.
Na'am.
Wato suna ganin cewa ni a matsayina na mai wato ainihin wankin takalmi, ga kuma abokina can yana da katon shago na sai da takalma, to ni dan me zan tsaya in dinga ci gaba da wankin takalmi? A'a, ba tunanin ta yaya zan inganta wannan sana'ar tawa ta wankin takalmi, ya zama ina da wani babban waje na ƙayata wajen da wasu abubuwa da wato ainihin abin da mutane za su yi sha'awa da kwaɗayin su zo wajena domin nemo su wannan aikin.
Na'am, in ka duba kamar yadda ka faɗi da farko shine matasa na rena aiki. In ka duba cikin mujtamar mu yau shine zaka samu matashi ya yi karatun boko ko ya yi karatun islamiyya, amma in ya yi takharruji, In ya fito daga jami'a, zaka same shi wai shi lalle lalle shi ya yi aikin ofishi. In ba aikin ofishi ba, ai shi bai aikin komai. Shi yana da digiri kaza, yana da digiri.
Tunda shi ya yi Digiri.
Tunda shi ya yi digiri, ya kamata lalle lalle shi ya saka coat, ya sa tie, ya Ayo.
Ya sa abun wuya.
Shi dole lalle shi ya shiga ofishi, ya zauna ofishi, ya zauna cikin air condition, ya dinga jujjuya kujera.
Ya dinga jujjuyawa.
Kitin shi na samu aiki a ofishi kaza, a ofishi. Zaka samu wani ma ainihin zai mu'ayyana, zai ta kamar shi lalle shi sharikan ga ba sharikan ga ba.
Sai lalle guri kaza zan yi aiki.
Shi wuri kaza, an ba wuri kaza ba, ni ban aiki ko ina. To za ka yi shekaru da dama za ka ta cin abinci cikin kanshin kakanka.
Na'am, wato ba wani ci gaba.
Ba wani ci gaba. To akwai ranar da nake zaune, nake gida, uban nawa ya shigo gida ya gaya min kamar wai ya gamu da samari, kwakwa yake sayarwa cikin kasuwa, amma yana da digiri cikin IT, cikin information technology.
Wato fasahar zamani.
Ƙwarai kuwa. Bai ce kamar wai kwakwa yake sayarwa, amma da bayan da suka sai kwakwa suka sha, ka ce kamar ya ce, "Alhaji, ina da digiri cikin fanni kaza, amma idan kun samu aiki hakan ganga za ku yi." Za ka samu yana yasu suna da yawa. Za ka samu wani hakan ganga ya yi digiri, amma yanzu za ka samu mata, ina magana ainihin cikin mujtama musulmai daga cikin ta kasan Ghana. Wannan ya zama kamar ciwo ne, kamar wani epidemic ne da yake cin mu. Zan mun gama digiri ko mun yi karatu ba mu aiki. Za ka samu wani aka maybe zuriyan shi manoma ne. To tun da shi ya shiga ya yi karatu boko, bai kamata yi noma ba.
Ya yi karatu.
Ai ana za ta yi gona, shi zama yake Ba zai ta yi gona ba.
Shi zama zai yi, ba zai je. To ina gani Malam Abdulgafur, kafin mu tafi gona, bari mu ɗunguma tare da masu kallo da sauraron mu je hutu rabin lokaci.
Mu daina rena aiki. No.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kada da ku manta muna cikin shirin mu na Gare Ku Matasa, inda muke tattaunawa akan wato ainihin tashin tashina a tsakanin matasa. Za mu je hutu rabin lokaci, kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo muku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, sannan ku da jimurin ci gaba da kasancewa tare da mu. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci, muna tattaunawa ne cikin shirinmu na Gare Ku Matasa A inda muke tattaunawa akan tashin tashina a tsakanin matasa. Kafin mu ci gaba da shirin namu, za ku iya samun mu a kafafen sadarwa na zamani kamar Twitter, Facebook da kuma YouTube akan wato adireshi na New Africa TV Hausa. Haka kuma za ku iya kiran mu kai tsaye domin tambaya ko neman ƙarin bayani ta kan lambar waya kamar haka: 0024918344688. Sai mun ji daga gare ku. A Malam Abdulgafur, ka fare mana bayani akan halayen wasu matasa da suke raina sana'o'in da suka taso suka tarar da wato wannan sana'ar ita ce sana'ar gidansu ko kuma ita ce gidansu ta gada, har ma za mu shiga gona sai kuma muka fasa shiga dai muka je wata rabin lokaci. To yanzu a shiga mana gonan nan kai tsaye.
Ok, na'am, salamu alaikum. Sakona ga matasa shine idan kana gan kamar noman sana'o'i kamar irin yasu yasun irin kamar noma hakan ga ko
ko ƙira, ko sassaƙa.
Wani abu ne da ba wayewa ba, kuma me yasa ba za mu tsohon abu ne, Me yasa ba za mu sabanta shi ba, mu mai da shi sabon abu haka gango, mu kara wani kuskure, mu kara wani ilimin mu na zamani ta fannin gona.
Ko tsohon abu ne na da misali. Wato a ɗauko zamanin a saka a ciki kenan maimakon a guje shi.
Kwarai kuwa, duk zamani Kara. Yasa daga cikin curriculum na karatu na Ghana za samu Tsarin karatu za ka samu kamar an ka za ka fara karanta agriculture, shine no, kamar noma hakan ga tun kana primary har ka te JSS, har ka kai secondary school, sannan ka rasa ka doki fannin ka.
Wato tsarin karatu.
Saboda wani abu ne da ake kwadaita muna, ba za mu rena sana'a ba ne. In ka tashi ga sana'an da iyayenka ke yi, kaka ce kamar wanga abu tsohon abu ne kuma ba zan yi shi kuma ba zan kama shi. Ko kana da irin na ko ka koyi sana'anka, yana da kyau man ka doki sana'a na iyayenka, kamar wannan kakanka yayi ya duba babanka, wannan kuma babanka kuma ya duba ka haka gama karatu. Sai yau ka zo ka ci abin da babanka yayi ya duba ka ce tsohon abu ne.
Na'am. Wato shi karatu, idan na fuskanci Malam Abdulgafur, ba wai ana yin sa ne ta dolen dole, ta ƙarfin tuwo da yaji sai an yi aiki ba a ƙarƙashin gwamnati.
Ba lalle shi akwai yasa ka duba yanayin yanda duniya ke tafiya yanzu, mutane suna fara wani abu da ke kiran startup, wani business na yanayin kasuwanci. Ka soma kasuwancinka da kanka, za baka, za yi maka wani coaching, za a karantar da kai yadda za ka soma wani entrepreneurship. Ba lalle sai ka aiki ƙarƙashin wani ba ko ka aiki ƙarƙashin, za ka soma ko gyaran takalma za ka yi, naka enterprise ne, naka business ne. Ka ta gyaran takalma kadan kadan, yau ka samu.
To, ina ganin muna da wato ainihin wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. To ina ganin layin ya ba mu matsala, da fatan za a sake neman mu. Ga dai lambar wayar da za a same mu ita ce kamar haka: 0024983434688. Sai mun ji daga gare ku. Na'am, Malam Abdulgafur.
Na'am, na ce kuma za a sabanta sana'a ko gyaran takalmi ne wanda ya kira suke kiran shi shoemaker ko shoe shine. Malasa kaki zai fahimce ne.
Wato kada a raina.
Ba za a raina ko kaɗan, ko miskala zarra ba za a raina ko ya sana'a yake. In dai kana samun, yasa manzo Allah ya ce kamar idan mutum ya zo neman mata, aka yadda da addini shi, aka yadda da irin shi, shine mai aure. In dai yana da wani abin yi kaɗan ko kaɗan kaɗan ne, ba lalle sai ka samu kuɗi. To rena sana'a shi ke kawo sata, shi ke kawo
Wato ba yau rana ɗaya kawai zan tashi in zama Dangote shikenan na fi kowa kuɗi Afirka ba.
Kadan kadan a dan soma wani abu kadan kadan ana yi kadan kadan kadan, za a samu ci gaba insha Allah.
Masha Allah. To Malam Sakaki, ka ji yadda Malam Abdulgafur ya ɗebo matasa a wannan lokaci da muke ciki. Malam, baka ganin akwai wato ainihin abun da yake taka rawa wajen kawo tashin tashina tsakaninsu idan muka kalli ɓangaren burace-burace da suke da shi mai girma, wanda kuma ƙila ba su ɗauki hanyar da za su cimma wannan burin ba?
To a taƙaice dai ina ji wannan magana Malam Abdulgafur ya yi magana kai sosai. Kawai dai game da sana'ar matasai, ka san lokaci wani lokaci na nan komai tattaki tattaki ne. Za ka taka step 1, step 2 har ka kai zuwa ga, amma mu matasan yanzu Ba mu duba wannan, ba mu bin matakin ɗaya bayan ɗaya. Muna duba sama wanda ke sama mu.
To ina ganin akwai a wato ainihin wani akan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa New Africa TV Hausa cikin shirinmu na Gare Ku Matasa. Da wa muke magana?
Alhaji Gwani ne daga Cameroon.
To Alhaji Mudi, barka da shigowa.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Masha Allah. Kana da wani tambaya ne ko ƙarin bayani akan abin da muke tattaunawa na tashin tashina a tsakanin matasa a wannan zamani?
Eh, ina fatakar dai ina jin daɗin magana da kuke yi ne, shi yasa.
Na'am.
Eh, shi yasa na kira ku.
Masha Allah.
Godiya na muku sosai, kuma Allah ya kara girma, Allah ya kara kuma.
Amin.
Tafiyar.
Amin ya Allah. To wani irin kira kake da shi a taƙaice ga matasan Kamaru?
To alhamdulillah, yadda muke dai akwai yan uwa mu da yawa wanda muna sauraron ku kullum, amma lambobin ne ba mu samu yadda za mu yi muku magana ba.
Na'am. To insha Allah za mu ci gaba da maimaita muku lambobinmu a kowane lokaci kuma a cikin kowane shiri. Sannan kuma za ku iya bibiyar mu a wato ainihin kafafen sadarwa na zamani kamar Facebook, Twitter da kuma wato ainihin YouTube. Kawai in kuka rubuta New Africa TV Hausa, insha Allah za ku same mu kai tsaye, kuma za ku samu shirye-shiryenmu suna nan a YouTube a ajiye insha Allah.
Haka.
To muna godiya sosai sosai.
Na gode, na gode.
Kuma muna godiya. To
Masha Allah, na gode. Allah ya saka muku da alheri, na gode.
Amin ya Allah. Mu ma muna godiya, Allah saka da alkhairi. Malam Usman Sakaki, ka fara kwararo bayani sai kuma muka samu sako na wato ainihin tambihi da kuma wato ainihin tambaya daga ƙasar Kamaru.
Haka ne.
Masha Allah.
Muka ce matasa dai rashin raina yake su abin ya kawo shi ne muna duba wanda yake yana saman mu, wanda ya wuce ka, ka duba wanda ke saman ka. Kai maka san kaman cikin duniyan ga kuma mataki ne, wani ya fi ka, kai maka fi wani. Allah ya raba rayuwar duniya tsakanin mutane. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'din darajat. Allah ya doki wani ya ɗauka shi aje wannan nan, ya aje wannan nan, ya ba wannan kuɗi. To duk kowanne kaga yayi kuɗi, ba ka san wahalan da ya samu wannan kuɗin da ke hannunsa ba, abin da ya mallaka.
Wato a rana ɗaya su suke tunanin cewa kawai in hau mota iri kaza, in gina gida kala kaza, sannan kuma in yi abu kaza da na ga dama, ba tare da an bi wato hanyar ba. Ƙila ana nan kamar yadda ka faɗa a ɗazu, ana kallon fina-finai da daddare, sannan da rana a yi bacci.
Haka ne. Me shi na so ya samu abin a rana ɗaya kuma ba zai taɓa yi ba ko cikin yan watanni kaɗan. A'a, za ka yi shekaru da yawa sannan me Allah ya buɗe maka. Wani lokaci Allah na jarabce ka ne, duba ya kake, sannan Allah ne ya buɗe maka kofan samu.
Kamar dai a wato wanda aka ba da misalin Samal Abdulgafur ya ba da misali mai gasa biredi. Ya gama wata ainihin jami'a, ga kuma takardarsa ta gama jami'a, amma da ya ga bai samu aiki na gwamnati ba, sai bai tsaya ɓata lokacinsa ba, sai ya buɗe gurin gasa biredi ɗan ƙarami, wanda a hankali a hankali bai rena wannan gasa biredin ba, sai aka wayi gari yana da wato ainihin manya-manyan kamfanonuwa, manya-manyan masana'antun biredi, ba iya jihar Accra ba, har a sauran jihohi na wato ainihin ƙasar Ghana. Kila ma kuma zai fita wasu ƙasashe je.
Haka ne. Ai don me sai samu wannan abu? Domin ya bi matakai ne. Ya kama wannan bai yi, mutum ka jarraba wannan kaga bai yi, shi ka koma kan wani. Baka sai ka abu ɗaya.
To da wannan sai nake tuna wani labarin wani hamshakin mai kuɗi da ya fara sai da mai, yana ɗorawa a kansa, yana yawo a cikin gari, har wasu daga cikin abokanansa suke masa dariya. Sai aka wayi gari bayan wasu shekaru, kaga ba bayan wasu kwanaki ko watanni ba, a'a, bayan wasu shekaru ya zama cikin ɗaya daga cikin masu kuɗi da ake lissafawa masu harkar mai. Maimakon a da yana ɗauka a kansa, yau sai aka wayi gari motoci yake da shi waɗanda suke masa wannan wato ainihin harka ta mai ɗin, waɗanda suke cin abinci a ƙarƙashinsa dubunnan mutane ake lissafawa. Kaga shi ma yana ɗaya daga cikin wato ainihin girmama sana'a da kuma wato ainihin tattalinta.
Shi ne wanda ya amfana sosai. Har ka sana tuna wani maganganu ake game da matasanmu a Ghana, yanda ba su aiki yawancinsu. Ni na tuna wani lokacin da muke gida kamun mu dawo nan. Za ka iske wani bako ya fito wani gari ya zo wani kasa. So da yawa suna kan fito ƙasar Niger su zuwa Ghana, a Ghana su zo neman aiki. Za ka ga mai shi ya zo kwana biyu ya doki truck.
Ka san truck ko me kuke ce mai?
Aiwa, wato kurar ruwa.
Kurar ruwa dai. Yana turawa, yana aiki. Za ga wani suna mai dariya. Nan zuwa kwanaki kadan, shi ga Allah ya zo ya buɗe mai. Ya samu kuma wanda ba su aiki suna cin ƙarƙashin shi kuma. Shi kuma zai ciyar da su. Kaga wannan ko. Amma shi kai kana zama zai zo ya nemi wannan aiki, don me yasa bai raina wannan sana'a ba, kuma bai sa girman kai a cikin zuciyar shi ba. Amma kan da ka sa girman kai ka zama wajen nan, gashi ya zo na ciyar da ka, baka da amfani kenan. Tashi, kai namiji ne, kaman kan da ya tashi ya neme. Kai ma ka tashi kai wannan hanya.
Kai ma ka tashi
kai ma Allah ya baka. Allah ya ku neme zai baku. Wanda ya zama ba ka samu. Face ka tashi ka neme sannan ka samu. Haka ne duniya.
Wato wanda an nema
za a samu insha Allah. In za a nema za a samu.
Malam Abdul Gafur, ka ji yadda Malam Usman ya sukwano. Idan muka duba yanayi na ƙauracewa sana'o'i ne, a'a, raina sana'o'in ne, akwai su. Wani zaka ga cewa ya iya harka ta gini, amma yana ganin cewa shi yanzu ya fi ƙarfin ya yi gini. Wani ya iya harka ta wato ainihin walda ko ƙira ko saƙa, amma yana ganin cewa shi yanzu matashi ne, abun da ya kamace shi shine ya hau babbar mota ko wani abu makamancin haka. Baka ganin idan muka koma gida, tunda an ce gini tun daga ƙasa yake yin ƙarfi, ɓangaren iyaye, kana ganin akwai rawar da ya kamata su taka wajen saka ma yara son sana'o'i tun suna ƙanana, ko kuwa abin yake?
Ok, kafin in ci gaba, zan yi misali da kaina. Lokacin da nake karatun secondary, ainihi na karatun secondary da wani jihar na Ghana da ake kiran shi Brong Ahafo.
Ba a jihar ku ta Accra
ba jihar ta Accra ba. To, rafani na ke wurin. To, rafani na yana noma ne. Daga cikin ayyukan shi yana noma. To, ba mu komai haka muna hutu, yana zuwa da mu gona, muna zuwa tare da shi mu tanye shi aikin gona. Shi da farko shi zan yi kasala zuwa gona. Shi ce, "No, kar in kasala. Ainihin noman nan aikin kakana kenan, kuma aikin da iyayena suka yi kenan." Rafani. So, yana lokaci da farko dai yana samun sanani, ina ga kamar na min sanani, amma shi zai kai ina aiki ina jin daɗi. Zai kai ina aiki ina jin daɗi saboda mai ya nuna min ainihin abin da ya kamata in yi ke ga.
Da kuma mahimmancinsa.
Ya ce min kamar wai Ba boko, ainihin boko boko ko karatu kada in ka kara da sana'a na iyalinka, sana'a na gida, ko wata rana baka san na zai zama wurin cinka ba, na zaka ci, na zaka sha, na zaka ciyar da iyalinka.
Da masu
To, shi zai kai ko baya nan yana yi aikan mu, mu tai gona, mu je mu masa aiki, kuma mu yi, kuma muna yi muna jin daɗi, kuma za mu taru shabab. To, ka gan ainihin abin da ya koya min kenan. To, haka ya kamata kowane iyaye su koya ma yaransu. Za ka samu iyayenmu cikin zonganninmu suna shan wahala, suna zuwa a cikin kasuwa. Amma za su samu yaransu bayan sun dawo makaranta, yaron zai zo ya zauna ya kunna akwati na talabijin kawai yana kallon, bai komi, bai san kamar in tai kasuwan din ta yi uwana, uwarna ko ubana daga wurin wani sana'a ko wurin aiki.
fim irin Mai dogon zango ɗin nan, ya ta kalla, ya ta kalla, ya ta kalla.
Series.
Mai dogon zango, ya ta kalla kawai, sati 2, sati 3. In an zauna a wajen labari sai a kai na nawa ka tsaya? Ai ni na tsaya na 15, ai ni na kai na 30. Shine abun da yake.
To, wato kaga kamar iyaye za su ainihin saka, za su gaya ma yaransu kamar in ka taso daga makaranta, ba wai an ce yi sana'an ba, in ka taso daga makaranta ka zo ka tanye ni aiki. To kadan kadan kagan yaron zai soma son wannan aiki, ko yarinyar za ta soma son wannan aiki. Ainihin zai ta tanyen iyayen shi yana jin daɗi.
Wato a taƙaice dai iyaye su za su cire wa ɗansu kasala.
Iyayen za su cire kasala kuma su nuna ma 'yarsu kama ko ɗansu ainihin aikin ga kaka rena aiki, ko ya kankancin aiki ka yi. Saboda iyayenmu ƙananan aiki suka yi, suka kula da mu, ka zace karatun mu da tufan mu da komai da komai. To wannan yanda su suka samu haƙuri suka yi kowane aiki, suka yi halali, suka bi halalin su, suka ciyar da yaran su. To wani irin wannan hanya ya kamata su gwada mai 'ya'yan su doki wannan hanya su ma su kasu rena aiki, kasu rena sana'a, ko ya kankancin abu ya kamata su yi. To irin wannan aiki iyayenmu ya kamata su yi.
Masha Allah. Malam Usman, ka ji yadda Malam Abdulgafur ya biyo mana. Wasu daga cikin iyaye na ganin cewa yaro bai kamata a ɗora shi akan sana'a ko a ɗora shi akan wani kasuwanci ba a matsayinsa na wanda yake karatu, a'a, sai dai mai da hankali kawai akan karatu, ba za a nuna masa wannan kasuwancin ba. Dalili wai don saboda shi yaro ne har sai lokacin da ya girma. Baka ganin irin wannan bari ya girman, misali kamar yadda Bahaushe yake cewa a bari ya huce shi yake kawo rabon wani, irin wannan bari ya girman baka ganin shi yake sawa in ya girma din dama ba a sa masa son abin a zuciya ba. To.
Ya riga ya girma yanzu kuma lokaci ɗaya zuwa ce masa ya je ya koya. Baka ganin hakan shi yake sawa su ji ba sa son sana'ar, ƙara su zauna zaman banza kamar yadda suke yi da?
Wannan haka ne, shi ke sawa. Domin ka duba yaro, mutum, ko in ce mutum yana doka abu, yana tashi da shi ne. Mutum yana kama abu ne da ake an shuka abu cikin zuciyanka ne. Abin da aka shuka kuma, ka san yana tashi wani Yana girma.
Yana girma.
To idan an shuka maka kiwiya cikin zuciyanka, za ka tashi kai mai kasala ne. Idan an shuka maka akidan ƙwarai a zuciyanka, za ka tashi kana da wannan akida, kana da ƙwazo, kana da himman yin aiki.
Kana da ƙwazo,
To muna samun wuji yayin mu su yayin mu, Allah su gafarce mu, suna kan kuskura ɓangaren yaransu. Wajen yaran, ɓangaren addininsu ba kula da shi yadda ya kamata. Ɓangaren aiki kuma ba kula da shi. Ya kamata yaro a nuna mai kaman abin ga ko da bai zo ya sana'a waje, in bai zo ya sana'a waje, a nuna mai kaman mutum gobe kai ma ka zo ka zama masuliya, kai ma kana da wanda kake suke ƙarƙashin ka da za ka duba su. Wani hanya ya kamata ka bi ka duba su? I karatu, ka koyi kan da ake aiki, aikin gida gida da shi za ka fara koyi, aikin da ke cikin gidaje da shi za ka fara koyi.
Wato ta iyaye ayyuka kenan.
Ayyukan gida. Amma za ka iske wayansu iyaye ayyukan na gida da yaron su zai yi, amma wado suna son jikin yaron, sai su bar yaron su, sai su kawo wani aya zuwa yi musu aikin gida. Za ka iske wani shara, shi an kawo wani zai shara, wani noman da yake ƙarami a cikin gida, shi an kawo wani mutum zai noma a biya shi wannan kuɗi. Maimakon a koyi mai wannan yaro yayi wannan aiki, shine ya girma zai samu mai ƙwazon aiki, zai samu himma, kiwiya duka ya nisance shi. Ba wannan shi a je a kawo wani mutum ya zo yana wani aiki, aikin da bai kai ba wani mai ƙarfin aiki bai taka kara ya karya ba, shi a kawo wani mutum ya yi wannan aiki.
Bai taka kara ya karya ba.
Kaga wannan kuma yana daga cikin wannan matsalolin da muke fuskanta a gida. Dole ya kamata me a nisance wannan abu. Aha, saboda sannan a samu me
To shawara cikin sakan 10 zuwa 15 ga iyaye ta yadda za su tura ma ɗansu soyayyar ayyuka da kuma ƙin son jiki.
To, soyayya da ayyuka dai, yanda iyaye za su tura mai yayansu ne, kawai dai su bi dai maganar manzon Allah subhanahu wa ta'ala, ko mu ce maganar Allah, yanda Allah ya tsara da rayuwar ya kamata a bi ne a yi mai yaro rayuwar shi. Ta farko, a cuda mai akida na musulunci mai kyau a cikin zuciyar shi. Da yaro ya yi imani da Allah, ya nisantan shirka, an gane ko, ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. To mutum ya yi imani da Allah, duk ya ji an ce, in ka duba ya ji an ce annabi ya ce ai kaza, shi ma za a yi kaza. An ce mishi Annabi Dawuda shi ya kasance aikin da yake aikin hannu ne, ko ba haka ba? Kuma aikin shi aiki na me? Na kafinta ne. Shi kuma zai ƙoƙari mai ya kama wannan aiki.
To a taƙaice dai kenan a sa wa yara soyayyar addini a cikin zukatansu.
Soyayyar addini.
To muna godiya sosai Malam Usman Sakaki, Malam Abdulgafur Isa, muna godiya sosai sosai, da fatan a wato ainihin shabab musamman na ƙasar Ghana sun saurari wannan shiri na. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. A madadin bakin namu da muka tattauna da su a cikin wannan shiri, Malam Abdulgafur da kuma Malam Usman daga ƙasar Ghana baki ɗayansu, mune muku godiya da kuma fatan Allah ya mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka naɗe tabarmar shirin namu. Ku kasance tare da mu a mako mai zuwa domin ganin mu a cikin wani shirin mai ɗimbin wato ainihin alkhairi da kuma albarka. Naku Abdulaziz Rabiu Jikan Liman nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.